بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da muke tare da ku a nan falon da ke gidana a cikin garin Rigacikun, ina muku gaisuwar musulunci: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala.
Kuma ina maku barka da zuwa. Kuma kamar yadda na faɗi ɗazu, kuna kan hanya sai wannan larura ta same ku na mota, har Allah ya nufa kuka ce to bari ku neme ni a matsayinmu na ‘yan uwan juna don mu gaisa bayan motar ku ta riga ta gyaru. Shine nake gaya muku, na ce sau da yawa in matafiyi yana kan hanya, kila akwai wasu damuwoyi a gaba, albarkar addu'o'i da aka yi, kafin a kai gurin haɗarin ko damuwar, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tsaida motar, ko fanbelt ya tsinke, ko mai ya ƙare, ko ta ɗauke wuta ma ba gaira ba dalili. To kafin a yi gyaran da za a yi ma motar, a yi shirye-shirye, a natsa, a yi waye, waccan damuwar da take gaba ta gushe. To sai kuma Allah ya nufa a zo a ci ta gaba da tafiya peacefully. Matafiya, musamman mu ‘ya'yan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ko da wani lokaci muna ƙoƙarin mu ɗabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yin addu'o'i yayin fita daga gida, yin addu'o'i a yayin fita tafiye-tafiye irin wannan. Sau da yawa sai ka ga hanyoyi ba daɗi ba kyau, amma albarkar addu'o'inmu da muke yi yau da kullum, sai ka ga mu Allah ya ba mu tsaro da kariya. Kamar yadda Allah ya ce, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum." Ubangijinku bai damu da ku ba in ba dan yawan addu'o'inku ba. A wata ayar Allah ya ce, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'ani falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun." A wani gurin Allah ya ce, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." A wani gurin Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, "Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah." To addu'o'i idan mutum Allah ya taimake shi ya saba yin su, to sai kaga Allah yana ba shi tsaro da kariya ta hanyoyi daban-daban. Hatta tufafi in zaka sa, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyar da mu, kana sa tufafin nan Za ka yi addu'a, alhamdulillahi allazi kasani bima astiru bihi aurati wa atajammalu bihi. Godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya azurta ni da abin da zai rufe tsiraici na da shi kuma in yi ado da shi. Jima'i in za ka yi da iyalanka, shari'a ta koya maka addu'ar da za ka yi. Sabuwar amarya in ta shigo gidanka, shari'ar musulunci ta koyar da kai yadda za ka kama gashin gaban kanta, ka yi addu'a, ka nemi alkhairin da ta zo da shi, ka nemi tsari daga sharrin da ke tare da ita. Bayi in za a shiga, shari'a ta koyar da mu yadda za a yi. In an fito, an koya mana yadda za a yi. Masallaci in za a shiga, an koya mana addu'a. In za mu fito, an koya mana. Kasuwa in za ka shiga, an koya mana. In ka fito, an koya mana. Tsayuwar sabon wata, an koya mana addu'o'in da za mu yi ko da wani lokaci. To, ‘yan uwa, wa'innan abubuwa duka mu ƙara gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da Allah ya azurta mu muka zama masu addini. Duk inda muke, mu ‘yan uwan juna ne. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara mana gudunmawa, kuma yanda Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo ku lafiya, ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mai da ku gida lafiya.
Amin malam.
Allah ya sa albarka a ciki. Masha Allah. Bari in dakata don shugaban tafiya ya ɗan yi taƙaitaccen jawabi in ba ku don nisa. Na'am.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Karmakallah, muna ƙara godiya da wannan saduwa da Allah ya ƙaddarce mu, Allah ya ƙaddarce muka same ka gida daidan lokacin kuma da Allah ya sa a matsayin mu ‘ya'yanku almaji, kuma Allah da ikonsa ya ƙaddarci wannan ziyarar. Gashi yau Allah ya ƙaddarci mun same shi. Muna godiya malam, muna godiya. Allah ya ƙara mu zuriyarka albarka. Allah shi sa mu samu magada cikin zuri'arka waɗanda Allah yake ƙaddarta mu samu tafiyar rayuwar wannan addini ta sunnan manzon Allah. Malam, muna godiya bisa ga ainihin samunka da muka yi da wannan tawaga ga mu gaba ɗayan mu da Allah ya sa gani mu za mu zan ba sakatare ya ɗan nuna ɗayan bayan ɗaya yadda muke sunakinmu da kuma inda muka hito da irin gwargwadon matsayin da Allah ya ƙaddarci karantawanku. Allah ya sa muka samu rayuwarmu a ƙasar Najeriya har wajen ƙasashenmu muka samu cikin rayuwa mai albarka. Allah ya sa mu zuriya albarka. Kuma Allah ya sa wannan karantawar naku shige gaba har illa masha Allah. Allah shi mana gudunmuwa.
Amin.
Yanzu zan gabatar da sakataren namu da muke gabatarwa ya ɗan ce wani abu daga ciki.
Masha Allah.
Sakatare, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Farko akarmakallah, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan ɗawainiya da ake ma addini, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya sa mu karɓe shi a hannun dama. Zuri'a Allah ya ƙara mata albarka. Haɗuwar mu nan huskokin mu Allah ya shigar da mu aljanna baki ɗaya. Kamar yadda shugaba ya umarce ni in yi jawabi akan wato ɗaiɗaikun mu. Na farko dai shi malam sunansa Malam Aliyu Sa'idu a Hinan Biro. Akarmakallah, wannan shine kuma shugaban masu malamai na wannan reshi namu na Hinan Biro a garin Yawuri, kuma chief imam namu na wannan masallaci da ke wannan gari. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka.
Amin.
Na kusa da shiya shine Malam Idris Abdullahi, shi kuma mataimaki ne na shugaban masu malamai na reshen Kangungun Zamare, wato kuma shugaban wato sa'i na wannan reshi. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara masa albarka.
Amin. Wa alaikum assalam.
Kusa da shi akwai Malam Musa wato Tungan Gazau, wanda shine imam na masallacin Juma'a na wannan gari na Tungan Gazau, sannan kuma a garin wato ƙaramar hukumar Ingaske Local Government.
Wa alaikum salam.
Tare da shi akwai Malam Abdulkarim Alhassan Masu, wato mataimakin shugaban malamai na Tondi Gada, kuma mataimakin imam na masallacin Juma'a na wannan gari na Tondi Gada.
Masha Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. A kusa da kai akaramakallah akwai babanmu waɗanda wannan ƙungiya tana alfahari da suwa, Malam Jibril Ingaski.
Masha Allah.
Kuma shine imam na wannan gari na Ingaski, kuma shugaban malamai na wannan gari na reshen Ingaski kenan.
Masha Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Tare da shi wato akwai wato Malam Shehu, shi ma daga kan Gungun Zamari, shi ma shugaban musu malamai ne na wani wato detach haka. Sannan kuma alaramman mu ne na masarautar Yawuri baki ɗaya.
Masha Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. A kusa da shi akwai Malam Zubairu, shi kuma daga Gumbi, shine chief imam na wannan masallaci namu na garin Gumbi, shi ma Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
A kusa da shi akwai Malam wato Shu'aibu Musa, shine shugaban su malamai na reshen Yabo Nasarawa, wato reshen shugaban su malamai namu na ƙaramar hukumar Yawuri, Malam Ismail Ibrahim Taraba.
Masha.
Sannan kuma chief imam na wato masallaci Juma'a da ke cikin wato prison yard.
Na'am.
Wato na gidan yari kenan.
Wa alaikum salam.
Tare da shi akwai shugabanmu wanda a jeri ya kamata a ce ya fara shigowa, shine shugaban musu agaji ta Yawuri Local Government.
Masha Allah.
Kuma na'ibin chief imam na ɗaya na babban masallacin Juma'a na Yawuri baki ɗaya, wato Malam Yahuza Ismail Abarshi daga kan Gungun Zamari.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kusa da shi gashi akwai Malam Shehu Abdullahi, shine shugaban malamai na Tondi wato Tsoho, sannan kuma sa'i na wannan wato mataimaki na musamman na wannan gari na Tondi Tsoho. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
Na'am. Insha Allah wannan su ne shugabanni da su abin.
Masha Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah. Eh.
Cikin rayuwa irin wannan da Allah ya sa maka albarka. Muna ƙara addu'a ya sa ma zuri'anka albarka.
Amin. Amin.
Allah ya shirya haihuwa. Ya ƙara shirya mu duk yanda Allah ya kadarci muke samun kamar irin wannan gudunmawa da ka ba mu na littafin tsaraba mai albarka.
Amin.
Allah ya sa ya yawaita domin mu same shi a wuraren local government namu gaba ɗaya.
Insha Allah.
Koken wannan daga cikin wannan koke tafiyar namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To fata na Allah mai girma da ɗaukaka ya isar da ku gida lafiya.
Amin.
Wannan aiki na alkhairi na makarantar alƙalai da shi shugaban majalisar malamai Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir yake sawa ana yi duk shekara. Muna ƙara yi masa addu'o'i na fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka.
Amin malam. Amin.
Kuma Allah ya ƙara wa zuri'arsa albarka, kuma Allah ya ƙara mai ɗaukaka da tsaro da kariya. Iyayensa da Allah ya ba su iko suka haife shi, suka ba shi tarbiyyar da suka ba shi, Allah ya kai shi ya zama yanda ya zama, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya kai rahama cikin kaburburansu.
Amin malam. Amin malam.
Allah ya kai rahama kaburburansu.
Amin malam.
Mu'assas na wannan aiki na alkhairi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, muna ƙara addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya mazura'arsa albarka.
Amin malam. Amin malam.
Babban malaminsa kuma malaminmu gaba ɗaya a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna ƙara addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin malam.
Allah ya masu rahama.
Amin malam.
Su Shehu Usman Dan Fodiyo, Su Abdullahi Gwandu, su Muhammadu Bello da waɗanda suka kama musu aka yi aikin da aka yi ƙasar nan ta zama yadda ta zama. Muna addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya masu jagora.
Amin malam. Amin malam.
Kuma muna amfani da wannan damar muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu ga ɗan uwa Sheikh Abdulrahman Isa Jega da ya rasa iyalinsa. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah shi yafe mata biyayya da tema mijinta da zuri'ar da ta biyayya da tema mijinta, Allah ya sa mata ladan ayyukan
Amin malam. Amin malam. Amin. Amin. Amin malam. Amin. Amin malam.
fayil ɗinta na alkhairi, zuri'ar da ta bari muna roƙon Allah ya masu albarka.
Amin malam.
Shi kuma ɗan uwa abokin aiki Sheikh Abubakar Yawuri, shugaban malamai, muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya.
Masha Allah. Amin. Amin.
Kwanaki, duk da na ce kwanaki, na san ya kai shekara ɗaya ko abin nan, na ratso tafiya zan bullo Kwantagora, na biya gida na je na gaishe shi.
Allahu akbar.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Saka da Amin.
Sannan fitintunu da ke faruwa a yankunanmu gaba ɗaya, duk da Allah ya sawwaƙa Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina abin ya fi muni.
Ƙwarai malam.
Duka dai muna muku addu'a Allah ya kawar mana da wannan fitina gaba ɗaya.
Amin. Amin malam. Amin malam.
Kuma ina roƙon ku dage da addu'o'i, a dage da addu'a, a dage da addu'a, kamar yadda ɗazu muka faɗi, kul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum.
Alhamdulillah.
A dage da yawaita yin addu'a, kuma mu haɗa da gyara ɗabi'unmu da halayenmu.
Alhamdulillah. Ƙwarai.
Kuma mu ƙoƙari in zaɓuɓɓuka sun zo nan gaba, mu yi haƙuri, malamai masu da'awa masu karantarwa su karantar da al'umma, maimakon mutum ya zo a ɗan bashi abin da bai taka kara ya karya ba, wanda zai baka wannan abun ya je a zaɓe shi da sunan wakili ko sanata ne ko House of Rep ne ko ɗan majalisa ne a jiha, ya je kawai ta tara kuɗaɗen shi yana gine-ginen gidaje, shi ba damuwar shi damuwar al'ummarsa ba, ba ruwan shi da wannan. To mu ƙoƙari mu faɗakar da bayin Allah, mutane su tsaya su dubi Allah, su daina duban ɗan abin da za a ba su na ɗan ƙanƙanin lokaci.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Su tsaya a yi zaɓen da ya dace, a zaɓi mutanen kirki masu amana, masu gaskiya, masu cika alkawari, wanda damuwarsu ita ce damuwar abin nan al'ummarsu. To inda za mu daure da mu masu karantarwar da talakawan gaba ɗaya, sai ku ga Allah ya kawo mana sauƙin duk wa'innan fitintunu. Amma an zo za a yi zaɓuɓɓuka, wanda bai dace ba don shi ke da kuɗi a hannu zai zo ya rarraba kuɗaɗe a amsa, ya je kawai bayan ya gama ba ruwan shi da al'umma, sai lokacin zaɓe ya zo ya sake kewayowa gurin jama'a yana lobbying, da an zaɓe shi kuma ya koma. A majalisar ma baya zama, sai ya wace ya wace ƙasashen duniya, yau yana America, yau yana Ingila, jibi yana gu kaza.
Da haƙƙin bayan Allah.
Zaman ma da za a yi da shi a majalisar a tattauna ba ruwan shi, sai kawai lokacin zaɓe ya zo.
Ba
To in muka dage dai muka canza, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ta yi ma
In mun lalace ba mu mai da hankali mun yi abin da ya dace ba, to haka za mu yi ta haɗuwa da wa'annan wahaloli.
Allah shi
Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
Allah ya saka.
A matsayinku na matafiya, ɗaya daga cikinku ya kamata ya mana addu'a, domin addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce, kamar yadda nassin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka. Shugaba, umarci wani ya yi mana addu'a. Allahumma salli wa sallim wa barik ala
باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa zuri'a ta gadi wannan aiki, Allah shi biya da aljanna, Allah shi ƙara matsayi, Allah ya ɗaukaka.
Allah shi ba ku kariya.
Amin.
Duk wanda ke bin ku da bita da kulli, Allah ka shirya shi. Idan baya shirya, Allah ka muna maganin su. Allah, wannan ƙasa ka ba mu zaman lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri. Ya Allah, duk wanda ke mu wannan ƙasa kutun kutun, Allah ka san su, mun sani ba sun fi ƙarfin ka ba ne, Allah ka shirya su. Idan ba su da rabo a cikin sanin ka, Allah ka muna maganin su.
Amin.
Mu kuma da ke kan hanya, Allah ka sauke mu lafiya. Allah ka samu iyalan mu lafiya. Kuma Allah ya samu bar malam lafiya da tare da jama'ansa. Allah ka ƙara matsayi kai gudunmuwa. Ya Allah, wannan addini shine damuwar mu, Allah ka dafa mana, Allah ka dafa mana, Allah ka dafa mana. Ɗan kasuwa daga cikin mu, Allah ka sanya ma kasuwanci albarka. Manoma, Allah ka sanya manoma albarka. Ma'aikatan gwamnati ka samu aiki albarka. Makaranta, Allah ka sanya makarantu albarka. Ya Allah, kar ka bar mu da dabaran mu, Allah ka shige mana gaba. Mata da ke zaune ɗakunan mazajen su, Allah ka ƙara zaman lafiya. Allah ka yaƙi shi tsakanin su. Ya Allah, ka ba su zuri'a tayyiba. Allah ka ba su zuri'a tayyiba. Allah ka ba su zuri'an da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su alfahari da su. Ya Allah, zuri'a da ka ba mu Allah shi da su da mu ka shirya da mu tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, duk kunci, duk rintsi, ka ganar da mu gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka ganar da mu ƙarya ka ba mu ikon nisantanta. Allah ka ganar da mu ƙarya ka ba mu ikon nisantanta. Allah ka taimake mu. Allahumma aslih zata bainana وألف بين قلوبنا وهدينا سبل السلام ونجانا من الظلمات إلى النور وجنبنا فواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب جبريل وميكال وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم في عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.